Ya waye, mutanen gari, ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari, ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari, ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Karfe 8:30 na dare ya shigo gidansa. Mami Asma'u ma bata daɗe da shigowa ba, gidansu ta wuce. Mahaifinta ya kira ta a waya ya ce ta zo, yana son ganin ta. Duk da Justice Tafi da ya ce mata ta janye ra'ayinta, amma bata ji ba. Shi kuma ɗan boko ne mai aƙidar da baya matsa mai 'ya'yansa kan ra'ayinsu. Zai gaya maka gaskiya, ruwanka ne ka yi aiki da shi ko kar ka yi aiki da shi, shi dai ba zai tursasa ka dole ka yi, tunda ka yi karatu ka san daidai da aka sansa. Hajiya Turai ce ta riƙa zuga yar tata, ba ta yi tunanin abin da kaje ya dawo ba. Mami Asma'u, saboda tana ganin kamar abin kunya ne a yi wannan abin ya faru da yarta, yasa ta roƙi mahaifiyarta kar ta faɗa ma kowa cikin ƴan uwanta. Asma'u ba su da ƴan uba, Hajiya Turai ce kaɗai matar Justice Tafida tun auren saurayi da budurwa. Da wannan famfon Asma'u ta dawo gida, Allah sarki, Umaima ce kaɗai a gida, daga ita sai 'yan aiki. Shi yasa saboda kaɗaici yayi mata yawa, da ta yi wanka ta sauya kaya ta sauko ƙasa ta zauna wajen Umaima, wacce take assignment ɗin da aka basu a makaranta ta hanyar browsing a wayarta. Bata ce wa mamun komai ba bayan gaisuwa saboda ba huruminta bane, amma tabbas akwai matsala tsakanin mami da dad ɗinsu. Suna nan zaune ya shigo, kallon kallo suka yi ma juna shi da Mami Asma'u. Ya fara ɗauke kansa, Umaima ce ta taso ta rungume shi tana yi mai welcome. Lokaci ɗaya tana karɓar ƴar ƙaramar briefcase ɗin da ke hannunsa, ya haura sama ta bi bayansa. Mami Asma'u ta bi shi da hararar ƙasan ido, gobe goben nan za ta je ta shigar da ƙara, ta ga mai hana ta. Har ɗakinsa Umaima ta kai masa jakar ta fito ta bar shi zai yi wanka. Bayan ta faɗa mai tana jiransa ya sauko su yi dinner. Saboda Umaima ya sa bayan ya yi wanka ya saka jallabiya ya sauko ƙasa, da saman dining ya nufa. Umaima na ganin haka ta ce wa mami ita ma ta taso ci abinci. Saboda Umai ya sa ta miƙe tana wani takun isa ta ƙarasa saman dining ɗin. Haka suka ci abincin, kowa na saka abin da zai fishe shi a cikin ransa. Umaima ce kaɗai ke kara ɗinta, duka iyayen daga um sai um har suka gama cin abincin. Kowa ya watse, Umaima ɗakinta ta shige ta ƙarasa assignment ɗinta ta kwanta. Dama ƙa'idar gidan da wuri kowa ke shigewa ya kwanta. Ta ji ta samu nutsuwa ɗazu da suka yi magana da Sajida bayan ta dawo makaranta. Ita Sajidan ta kira ta, sai dai yanayinta a sanyaye yasa ta san zarginta ya tabbata, wani abu ya faru ko yana kan faruwa. Sun rabu da Sajida kan Umaima ɗin za ta zo ta ganta ranar sati a makaranta, tunda ita Sajidan ta ce ba za ta samu dawowa gida weekend ba wannan satin. Akalla ta samu nutsuwa ba da yawa ba. Misali 11 na dare, Baffa Kabiru ya gama duba wasu takardun kan shari'ar da suke kai ne, kana ya miƙe ya fice daga ɗakin nashi. Sai da ya fara leƙa Umaima ya ga ta yi bacci, kana ya rufo mata ƙofa da ɗakin Mami Asma'u ya nufa. Daman saboda kada Umaima ta ji sa'in san ya sa ya bari sai da ta kwanta bacci. Bai tsaya ma mata knocking ba, kawai ya tura kansa lokaci ɗaya da sallama. Fitowarta daga wanka kenan, ta saka wata doguwar riga mai taushi ta barci, shirin kwanciya take yi ya shigo. Dakata ta yi da ƙoƙarin zama kan gadon, ta gyara tsayuwarta tana kallonsa. Shi ma kallonta yake cikin wani yanayi, sai dai bai hango nadama a tare da ita ba. Ya santa tana da kafiya da taurin kai, ko a shari'a in ta sa mata naci ba ta da sukuni sai ta yi nasara. Gyaran tsayuwa yayi lokaci ɗaya yana harɗe hannunsa cikin kallonta, ido na ganin ido ya fara takowa gabanta. Suna tsaye suna nazarin juna, ita ta fara kau da idonta a kansa saboda ai namiji ne, ba za ta iya juran kallon cikin idanuwansa ba. Cikin ɗan sanyin murya ya ce, "Asma'u, me yasa kika cike complaint form?" Kai tsaye ya yi mata tambayar yana kallonta tana kallonsa. Ɗan mele baki ta yi ta ce, "Kafi ni sani." Yana ƙoƙarin ɓoye ɓacin ransa ya ce, "Wa za ki kai ƙara, mahaifiyata ko ƴan uwana?" Mami Asma'u bata ji wani koɗar ba, ta ce, "Dukkansu zan yi ƙara, domin da saka hannunsu rayuwar 'yata ta ragu. In kai ka yi shiru, ni ba zan yi shiru ba, sai na ƙwaci 'yanci na." Bata gama rufe baki ba ya tare ta da faɗin, "Ina 'yancin? Ke kin san wani abu wai shi 'yanci ne? In 'yancin kike nema, ba shi aka baki ba, tunda tun farko kin nuna ba kya son auren Sajida. A lokacin na mara miki baya saboda son da nike miki, yanzu kuma an yi miki abin da kike so ya zama abin tozarci a wajenki.
Ke wace irin mace ce mai son kanta, Asma'u? Ba kya tunanin kowa sai kanki. Tunda muka yi aure na sakar miki duka wani dama, hatta da damar dangina duka na baki, ina bin dokokinki kamar ke ce mijin ni ce matar. Ina jin maganar ki, ina danne ra'ayina saboda na fifita naki ra'ayin. Duka wannan abun bai isa ya sa ki gane ke mai son kanki ba ne? Ki duba irin abin da kika aikata a duku saboda na baki dama, kika ci ma da zarafi, kika hada da 'yan uwana. Ke baki ji kunya ba? Na taɓa yi ma iyayenki haka? Na ce ki duka ki bata haƙuri gaban kowa, kika ce ba za ki duka ba. Kika nuna min ban isa da ke ba, ni ma ba kowan kowa ba ne a wajenki. Sanadinki Dada ta yi fushi da ni. Kin san dafin fushin uwa kuwa, Asma'u? Kuma duk da hakan bai ishe ki ba, sai kuma kika bullo da wata maganar banza na zaki kai uwata da ƴan uwana kotu. Ke ga ki ubanki tsohon alkali, kuma ga ki lauyar gwamnati ko? To shege ka fasa, Asma'u, ni kuma zan nuna miki jini ya fi ruwa kauri. Uwa da ƴan uwana suna gaba da kowa a wannan duniyar. Na gode ma Allah da yasa na gane kuskure tun da wuri, kuma da yardar Allah duk zan gyara inda na kuskure. Ba kyalekin da nake yi ba ne yasa kike wasu iskanci. To ki yanzu na gani, nace ki yanzu na gani in ban yi maganin ki ba. Har ya gama magana, Asma'u bakinta a buɗe tana bin shi da kallon mamaki kafin ya ce, "Ni yau kake zagin ubana Kabiru kan gaskiyata?" Kai tsaye ya ce mata, "Eh, an zage ki ɗin. Ashe uba ya fi uwa ko? Naki iyayen yan daraja ne kuma yan gwal ne. Ashe kina sane kika zagi tawa uwar kika raina ta." Cikin bacin rai ta ce, "Iyayena sun san abin da suke yi, ba za su taɓa aikata abin da taka uwar ta aikata ba, mai son kanta kawai." Cikin shi ma bacin rai da hargowa ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "In kika ƙara faɗin kalma ɗaya ta ɓatanci kan Dada, sai na ɓata miki rai." A zatanta burga yake mata, sai ta gyara tsayuwa cikin gilashi da hargowa ta ce, "In na ce fa, me za ka yi, Kabiru? Na faɗa na ƙara faɗa, Dada tsohuwa ce mai son kanta mara adalci." Bata gama kai ƙarshen maganarta ba, wasu tagwayen maruka dama da hagu suka ziyarci kuncinta saboda zafin marin da sai da ta kife saman gado. Cikin zafin zuciya jikinsa na rawa yake nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kaɗan kika gani, in har bakinki ba zai yi linzami ba, na rantse da Allah kika ƙara faɗin takkan Dada sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba." Ya faɗa jijiyoyin kansa suna tashi saboda ɓacin rai. Mami Asma'u da mamaki ya sandarar da ita gefe ɗaya ga zafin mari da ya gigita ta daga zaunan hannunta saman kuncinta. Cikin zubar hawaye ta ce, "Ni ka ɗaga hannu kamara yau, Kabiru?" Kai ya gyaɗa mata yana faɗin, "Wannan ma kaɗan na yi miki, sakarya kawai wacce bata san inda ke mata ciwo ba." Mami da kukan bakin ciki ya ciyo ta, ta miƙe cikin harguwa da kuka ta ci kwalan Baffa Kabiru tana faɗin, "Wallahi baka isa ba, tunda ka mare ni baka mari banza ba. An ce Dada ta cika son kai, tsohuwar banza ce." Ba zai iya jin duka kalamanta ba saboda in ya gama ji bacin rai zai sa ya yi mata dukan mutuwa. Watsar da ita yayi a ƙasa cikin fushi kamar ya bi ta ya tattaka ta yake ji. Bai taɓa nadamar auren wayewa da boko ba sai yau. Cikin fitar ƙwallar cin zarafin da ya ja ma Dada uwa gare shi ya ce, "Ki je, na sake ki saki ɗaya, Asma'u, ki bar min gida yanzun nan, kuma maganar complain kada ki fasa shigar da ƙara, ni kuma ina nan ina jiran ki, yar iskar mata kawai mara lissafi." Bai tsaya jiran kwazozotanta ba ya fice daga ɗakin saboda ɓacin rai. Har bangaje Umaima yayi bai sani ba wacce rigimar iyayen nata ya tada ta. Ita kuma ta ji kalmar sakin da Dad ya faɗa mami, ai sai ta kasa gaba ballantana baya, balle ta ga yadda ya fito a fusace, sai hawaye da kuka kafin ta kwashi gudu zuwa ɗakin mamin nata. Nan ta ganta inda ya yasar da ita kamar irin ta shiga shock, ta yi ƙuri ne hawaye suna zubo mata shar kamar an buɗe famfo. Gani take kamar wasa, wai ita Kabiru ya ce ya sake ta. Duk abin da take yi tana takama da san da yake mata, bata taɓa tunanin akwai wata rana da Kabiru zai furta mata kalmar saki ba. Burga kawai take tana ganin soyayyar da yake mata ba zai bar shi ya iya sakinta ba. Yanzu da ya furta mata sai duniya ta fara juya da ita. Umaima ta rungume ta tana kuka tana faɗin, "Mami, Dad fa naji yana faɗin ya sake ki, please ki faɗa min wasa ne ba gaskiya ba ne." Mami Asma'u ta zura mata ido tana faɗin, "Ke ma kin ji ko Umaima? Daɗin ku ya ce wai ya sake ni, da gaske ya sake ni." Umaima na kuka ta ce, "Mami, ni ma na ji da kunne na ya ce ya sake ki, ki bar mai gidansa. Why mami, me yasa kika zagi Dada? Kamar uwa take fa ke ma a wajenki. Kada ki manta ita ta haifi Dad, ba zai taba jure cin zarafin daga bakin kowa ko da ke ce kuwa." Sai a lokacin Mami Asma'u ta tabbatar ma da kanta komai faru gaskiya ne, Kabiru ya sake ta kuma ya ce ta bar mai gidansa.
Ai sai ta rukunkume Umaima ta fashe da kuka. Inna lillahi, me ta aikata? Saki goɗe goɗe da ita da manyan 'ya'ya, bata taɓa ɗauka haka abin yake ba. Lokaci ɗaya nadama ta iske ta, miƙewa ta yi da ƙarfi kamar za ta haukace. Ta rarumi wayarta ta doka mahajiyar su waya. Umaima na gefe tana kallanta tana sharar hawaye. Lokacin da mami ke kuka tana sanar da Hajiya Turai Barista Kabiru ya sake ta. Ashar ta lailayo ta sakar mai da shi da dadan gaba ɗaya, ta fara faɗin, yau na ga aikin Fulani. Daman an ce Fulani akwai baƙin ciki da hassada da son kai da wauta da rashin lissafi. Eh, lallai na ga aikin Fulani kuwa ni Turai da tsohon daren nan zai sakar mani ke gote gote da ke, ko kunya Kabiru bai ji ba. Aiko bai daraja ki ba. Ba ya duba waɗannan zaratan 'ya'yan da kuka haifa ba, in mu ba zai ga girman mu ba. Ta faɗa tana kumfar baki. Mami ma sai kuka take, abin ya dake ta. Ita kanta Hajiya Turan ta faɗa ne kawai, amma ina zaka so ɗanka da girmansa shekaru sun ja a kora maka shi a wannan lokacin? Ai abin kunya ne sosai, kuma ba wasu iyaye da za su so haka. Ita kanta Kabirun wallahi ya bata mamaki, bata taɓa zaton zai iya furta kalmar saki ga Ma'u ba tun daga yanayin zamantakewarsu da yanayin zaman auren nasu. Justice Tafida ta faɗa ma halin da ake ciki. Daman yana zaune ne yana kallon labarai a tashar CNN. Kai kawai ya gyaɗa kafin ya ce, ki faɗa mata ta shirya, direba zai zo ya ɗauke ta, tunda bata ji magana ta ba har ta kai su ga haka, is okay, kowa ya yadda yake so. Daga haka ya ci gaba da kallon sa. Lokaci ɗaya yana danna wayarsa zai kira direban da zai ɗauko Asma'u. Hajiya Turai ta kalle shi kafin ta ce, ranka ya daɗe, a yi haka gote gote da Ma'u sai ta dawo gida zaman miji ya sake ta. Bai mata magana ba sai da ya gama waya da direban, kana ya ɗago kansa bayan ya ajiye wayar yana faɗin, sai ta zauna bayan ya ce ta bar mai gidansa. Abin da ta zaɓa ma kanta kenan. Ai ba yarinya bace, she know what is right and wrong. Ƙaton gida ne ina da shi, akwai ɗakuna, kowa ya yanke ma kansa irin abin da ta zaɓar ma kanta. Ba zan hana shi zama a gidana ba, kowa na da right ɗinsa, so ban ga abin damuwa ba. Daga haka ya ɗauke kansa ya ci gaba da kallonsa. Ai ba ta ƙara magana ba, ta ɗaga waya ta kira Mami Asma'u ta ce ta shirya, ga Justice nan ya turo direba ya ɗauke ta. Daga haka ta katse kiran. Mami Asma'u na kuka, Umaima na yi, Baffa Kabiru bai san suna yi ba, yana cikin ɗakinsa, bai kuma yi nadamar abin da ya aikata ba. Yana daga tsaye wajen window yana kallon harabar gidan. Mota ta shigo, daga lambar motar ya gane daga gidan Justice ne. Ƙaramin tsaki ya ja yana jin ƙarin wani takaici. Ba tsari a ce kana babba da iliminka da komai ka ce ba za ka tsawatan ma yaranka ba, sai dai ka ce su ba yara ba ne, suna da right ɗin da za su yi abin da suka ga dama. Daman fa in boko ya yi yawa wani lokacin har kafirta mutum yana yi. A gaban idonsa mami ta fito, Umaima na riƙe da ita tana kuka, ita ma kukan take tana ɗauke da ƙaramar akwatinta. Yana tsaye yana jiran ya ga ko da Umaiman za ta tafi, sai ya ga ta shiga mota, direba ya ja sun fice daga gidan. Umaima ta durƙushe nan tana kuka, sai ta bashi tausayi. Dalilin ta yasa ya sako ƙasa ya fita ya rarraso ta ya riƙo hannunta ya kai ta har ɗakinta. Faɗi take, "Please Dad, ka dawo da mami, kada ka bari ta tafi." Kai kawai ya gyaɗa mata, amma a cikin ransa ya ƙudir in har Asma'u bata gyara ba to ya yarda su rabu rabuwa ta har abada. Sai da ya ga ta daina kuka kana ya bar ɗakin ya koma ɗakinsa. Yana fita ta miƙe wayarta ta kunna ta shiga neman layin Kamis, amma bata same shi ba, wayarsa tana kashe. Abin da bata sani ba, Kamis ya sauke layinsa da kowa ya san shi, ya siyi wani ya ɗora. Tun bayan da ya isa wajen aiki ya kira mami da dad ya faɗa musu ya sauka, har giya yanzu yana sha da kayan maye wanda ke matar da shi komai na duniya da duk wani ɓacin rai. Ganin bata same shi ba sai ta kira Sajida, ita ma da yake ba baccin wuri take ba kuka ma take, da yake su biyu ne a ɗakin, ita da wata Janifa ba musulma bace. Ta girgiza sanda ta ji maganar Umaima wai dad ya saki mami har ta tafi gida. Duk da abin da ya shige ta amma ta fi tausaya ma dad akan mami, ai ita ta cancanci ko ma menene. Jin ta ce mata bata sami Kamis a waya ba yasa ta ce ta kira Baffa Mustapha ta faɗa mai in tana da lambarsa. Umaiman ta ce tana da shi, bari ta kira shi. Sajida na son ta ce mata ta bari sai gobe da safe dare yayi, sai dai bata saurare ta ba, ta kashe wayar saboda hankalinta baya kwance.
Da ta ji rauninta ya ƙaru, tashi ta yi ta shiga toilet, can ta saki kukanta tana yi tana rufe bakinta kada ta tashi Janifa da ke baccinta. Ba ta da wata damuwa, mami duk ita ce silan komai, yanzu kuma ta ƙara ɓullo da wata rigima har ta kai gadad ya sake ta. Ai Allah ya ƙara mata, komai mami za ta yi sai ta fara duba kanta kafin ta fara duba wani. Shi yasa ta ƙi komawa gida. Ba ta so ta ga baƙin ciki, sai gashi abin da ta guda ya faru, abin da ba su taɓa gani ba. Ko faɗa ne na cacar baki tsakanin mami da dad, har fata take in ta yi aure za ta gina gidan aurenta yadda mami da dad suka gina nasu. Gashi yanzu komai ya ƙare. Sai da ta yi kukanta ya ishe ta, kana ta haƙura. Jin ƙirjinta na mata suya, kanta ya fara sara mata, yasa ta wanko fuskarta ta fito tana dafa bango, jiri take gani saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Ta zo ta faɗa kan katifarta yarraf kamar kayan wanki. Umaima kuwa ta samu daɗi a waya, da ya ga kiran sai da ya gabansa ya faɗi. Bai da lambarta, amma kiran waya da daddare haka yana faɗar mai gaba. Shi ma wani lissafi ya tsai da shi yasa bai yi barci da wuri ba. Ko da ya ɗaga kiran, kukan Umaima ya fara mai maraba, da ƙyar ta tsagaita ta mai bayanin abin da ke faruwa. Salati ya saka cikin rashin jin daɗin abin da ya faru. Ya lallashi Umaiman ya ce mata da safe zai kira Abba, in ta kama ma za su zo nan Abuja. Haba, ai ba za su bari haka ta faru ba. Da kalaman daɗi Umaima ta ji sanyi, ta san za su ja hankalin daɗi ya dawo da mami gida. Salatin daɗi ya tada Umma daga bacci, cikin muryar bacci take tambayarsa ko lafiya. Cikin damuwa yake faɗa mata abin da ke faruwa. Ita kanta sai ta dafe ƙirji tana faɗin saki, abin har ya kai ga saki ne abban inti. Cikin jimami ya ce gashi kuwa, Allah dai ya kyauta, bari na kira ya malami mu ji yadda za mu yi. Yarinyar tana ta kuka ko saboda yara da kuma an riga an girma bai kamata ba. Umma ta sauke numfashi tana faɗin ƙaramar ce ta kira ko Sajidar? Daɗi ya ce ƙaramar ce Umaima. Umma ta ce Allah ya kyauta, da ka bari sai gobe da safe ka kira, yanzu dare fa yayi sai ka tayar mai da hankali. Kansa ya jinjina alamin ya yarda da maganarta. Barin kiran wayar yayi, amma lissafin da bai karasa ba kenan abin ya dame shi. Da asuban fari ya kira Abba ya faɗa mai yana ma hanya ne za su dawo daga masallaci. Su Yusuf suka yi gaba suka bar shi suna magana, shi kanshi bai ji daɗi ba. Suka tsaida maganar da shi da daɗi za su tafi Abuja su samu Baffa Kabiru ranar Alhamis saboda Abba zai fara aiki ranar Monday ne. Da haka suka rabu zukata duk ba daɗi. Abba bai yi zancen da kowa ba, shi ma daɗi bayan Umaima bai sanar ma da kowa ba. Baffa Kabiru bai kira su ba, kuma su ma ba su kira shi ba, suna jira ne kawai ya gansu kwatsam. A ranar da yamma Yusuf ya kai Abba wajen siyan mota, ya ce ya zaɓi wacce yake so. Abba ya zaɓi Prado babbar ta Imran, baƙa mai kyau, miliyan 6 sabuwarta. Nan take Yusuf ya biya kuɗin. A tare Yusuf ya sallami wanda ya rako su da motar. Zuwan motar ne ya sa Munari ta faɗa ma Intisar, ya sa ta jawo ta, dole ta zo ta ga mota ta yi ma Abba murna. Tana ta wani sunne kai, Abba ya jawo ta jikinsa yana faɗin shi baya surka da ita, ‘'yarsa ce ita. Ya Yusuf kuwa ta daina haɗa ido da shi. Gogon kuwa tun daga ranar bata ƙara ganinsa ba, bai neme ta ba, ita ma bata neme shi ba. Ranar Laraba sun fito daga lakca ɗin safe, ita da Munari. Cafeteria suka je suka siyo lemo da biskit. Suka samu wani inuwa bakin wani department suka zauna, sun fara shan lemon kenan suna hira. Wayar Munari ta yi ƙara, tana dubawa ta ga Hafsa ne ta ɗauka, suna magana Intisar na kallon su. Dukkan shagalin da za su yi da bikin su ne, suna faɗin za su buɗe bride group, za a saka ango da abokansa, su ma za su sako ƙawayen amarya. Munari na dariya ta ce ke ango bai da babbar waya sai raka ni kashi. Gaba ɗaya ita da Hafsa suka saka dariya, Intisar ta haɗe rai tana hararta. Daga can ɓangaren Hafsa ta ce to sai mu ƙyale shi, daman ko yana da shi ke zan jona ki sako mana shi. Munari ta waro ido tana faɗin wa ni rufa min asiri, wa ya aike ni ballantana ya gana daɗe, wallahi ba da ni ba, ya gana saka shi ki auna yadda zai zo ya sauya min kamanni. Dariya Hafsa ta saka mata, Munari ta ci gaba da faɗin abokai kuma ɗaya na sani ya Sagir, kuma ba mu da matsala da shi. Ƙawaye kuma imu imu ne, daga ke sai Nasara sai ni sai Taslim ƙanwar Anti Safiya, bana jin inti na da wasu ƙawaye. Hafsa ta ce shi kenan ma hakan yayi, wai yanzu yaushe date ɗin bikin? Na ji ya Sa'id na ce ma Anti Fari, Dada ta ce wannan na hannun su Baffa. Baffa kuma ya ce sun yi magana da Sadam, ya ce Baffa Mustapha ya ce date ɗin biki sai ya Imu ya saka rana da kansa tunda shine mai gayya mai aiki. Munar ta yi kasake kafin ta ce to fa ya Imu muke jira kenan dan ƙari. Hafsa ta ce ni ma abin da na ce kenan.
Matarsa, in mu muna jin tsoron ita ta tambayan mana shi mana, muna so mu ji lokacin ne yadda za mu tsara abubuwanmu. Da wannan shawarar suka rabu tsakanin Munar da Hafsa. Intisar ta yi bakan tana jin su ba ta ce komai ba. Munar ta zungure ta tana faɗin, na san kina ji na da Hafsa ko? Magana tarewar ki ce, an ce fa su Daddy sun ce magana sanin haƙiƙan date na wajen ya Imu. Ya matsa fuska Intisar ta yi kafin ta ce, sai aka yi yaya? Munar ta kalle ta a cikin mamaki kafin ta ce, kamar ya? Tambayo mana shi zaki, yaushe ne ya tsaida lokaci saboda shirye-shirye? Intisar ta shagwabe fuska tana faɗin, abin da ni ko kula ni ma baya yi tunda aka ɗaura mana aure, ko ɗan irin text ɗin babu, ballanta na kira. Ni ma kuwa na share shi, bai neme ni ba, ni ma ban neme shi ba tun ranar Monday da muka haɗu ƙofar gidan su mama. Sheƙeƙe Munari ke kallanta kafin ta ce, auke daman kina jiran ya neme ki ne? Kin manta waye ya Imu? Na rantse har ga Allah ko tarewa kuka yi ke zaki sha wahala in har kina tsammanin ya sauke wannan girman kan nashi ya neme ki. Kai ai kina ma cikin masifa, zai ce kin gama raina shi inti. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.